Allah ya ga dama. Shi Allah yake jama'a ku duba ayan da kyau fa, illa ma sha Allah, shi dai abin da Allah ya ga dama. Ya ga dama ya mantar da kai, shi ya mantar da kai saboda wata hikima, amma Allah zai mantar da manzon Allah alqur'ani samsam. Shi Allah ya ce manzon Allah, wa nuyassiruka lil yusra, ni Allah zan sauwaka maka rayuwanka gaba ɗaya. Duk aikin da yake zai kai ga gidan aljanna a cikin sauƙi na nuna maka, duk aikin da yake zai kai sabon ga gidan aljanna a cikin sauƙi na nuna maka. Sannan duk abin da mutum zai ya samu yadda shi ma yake so duniyar lahira na nuna maka. Me yasa? Li'annahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, saboda Allah ya san abin da ke fili, ya san abin da ke ɓoye. Kun fahimta ya ko? Eh, to shi yadda aya yake kenan, jumla kana ce mai jumla mutarida, asalin shi illa ma sha Allah wa nuyassiruka lil yusra innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Na qala ta'ala.
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Allah ya ce wa annabi Muhammad, aikin ka shine wa'azi da jan mutane zuwa ga addinin musulunci. Fa zakkir, kai gargaɗi, in nafa'at zikra, in ka ga wa'azin zai yi amfani. Ka yi da Allah ya faɗi ko? Kai wa'azi, amma in ka ga wa'azin zai yi amfani. Malumin tafsiri duka suka ce zahirin shi ba abin da aka yi nufi kenan ba. Kamar ana cewa manzon Allah ne kai wa'azi ya yi amfani ko ba zai yi amfani ba, kai dai abin da ke kanka ka sauke wa kanka. Ya yi amfani ko bai yi amfani ba, saboda in ya yi amfani ka samu alkhairi guda biyu, in bai yi amfani ba ka samu alkhairi guda biyu. Alherin farko da yake ka samu in an yi amfani da shi shine ka isar da manzanci. Na biyu kuma amfani da kai shine an yi aiki da shi kana da lada. Sa'annan in ba yi aiki da shi ma kana da lada, saboda ka isar da manzanci. Na biyu kuma nauyin da Allah ya dora maka ka sauke. To shi ko ta ina za a bi kai kai ne. Amma me yasa Allah ya ce mai fadakir inda fatin zikra? In ji Imamu Zamakhshari ya ce wai saboda manzon Allah ya yi wazi, ya yi wazi, ya yi wazi, ya yi wazi, Abu Lahab da ke cikin gidan shi bai imani ba. Ya yi wazi, ya yi wazi, Abu Jahal bai imani ba. Manya-manyan da yake su ke riƙe da Makka a wani lokaci ba su yi imani ba. Shi Allah yana son ya tausaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai ce mai dole ba, yake fa zakir in nafa'at zikra, kai in ka ga yayi amfani, amma abin nufi kai yayi amfani yau ko bai yi amfani ba. Imana yana fahimta ko? Fa zakir in nafa'at zikra, kai gargaɗi in dai gargaɗin zai yi amfani. Qur'ani ya ce mana fa zakir bil qur'ani man yakhafu wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kai dai kai ko da bai ba kowa amfani ba, in dai mu'mini na ciki ya mai amfani. Sayadhakkaru man yakhsha, duk wanda yake na jin tsoron Allah zai wa'azu da abin da yake fadewa. Wa yatajannabuha al-ashqa, wanda yake ya fi kowa mugun kai kuma zai nisance shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallaci yana ba da karatu, sai mutane uku suka shigo. Salatu nafar, mutane uku. Da shigo wannan shi guda ya sauri sauri shi shigo ya zama cikin sabon Annabi Muhammad. Guda ku shi je gefe cikin fila ya je zauna. Guda ku shi ya fita. Manzo Allah ya kare karatu sai ce ba za ku ba ku labarin mutane uku nan ba. Sai manzo Allah ba mu labari. Yake kaga wanda ya zo ya zauna tare da kunnan, da ni da ku da shi duka za mu tashi cikin gidan aljanna haka. Kaga wanda ya tashi shi nan gan nan yana jin maganar Allah nan, Ya ji kunyin ya shiga cikin mutane, Allah kuma ya ji kunyin ya sa shi wuta, so shi ma ya shiga gidan aljanna. Amma kun ga wanda ya tafi nan shi ke nan shi wutan jahannama bai musulunta har abada. To shi yana unguwa kai ma kana ƙoƙari ne kai ne kai katar katar, saboda ba don kai ma saboda yaran ka. Mu yanzu karatu kuma yanzu ne karatu shi labari, yaran mu muke buƙatar su yi karatu ko ba kanan ba? Eh, yanzu wannan nan da na samu kai ne hafizin Qur'ani, ai da ina so. To ban iya ba, ban bar yaro na yayi. Eh, yanzu ina zaune ga wata kila irin su Bulugh Maram, irin su Riyadu Salihin, su ne wanda ke cikin kaina. Ina son mota na cikin kaina ban yawa, ina son suna da dani na cikin kaina, ina son auka na ban yawa. In yaro ya girma mun bar yayi. Abin da kai kayi shi ko yaro kai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ranar tashin alkiyama duk wanda yake ya bar yaron shi yayi karatu a ranar tashin alkiyama fullan sarauta za a sa mai fa. To shi ranar tashin alkiyama kaga wanda ke da fullan sarauta ba sarki ba ne, wane ne? Wanda yaro shi yayi karatu ke. Wanda aka sa mai fullan sarauta ranar tashin alkiyama kana ganin zai shiga wuta ne? Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabu al-ashqa, wanda yake ya fi kowa mun kai zai nisance ta. Alladhi yasla an-nar al-kubra, shine wanda yake zai shiga wuta mafi girma. Summa la yamutu fiha wala Yahya, sannan idan ya shiga cikin wuta bai mutuwa ciki, ai la yamutu fiha fa yastari wala Yahya hayatan tayyiba, bai mutuwa a cikin wuta balle ya huta, kuma bai rayuwa rayuwa na jin daɗi. Wayanda ke cikin wuta sun kira Maliku wanda yake yana sare da wuta, wa nadaw ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, qala innakum makisun laqad ji'nakum bil haqq walakinna aktsarakum lil haqqi karihun. Sun ce ya Malik, don Allah kuna Allah ma ya kabiran mu ma ko da mu mutu mu futa. Bai tanka shi bayan shekara 40 irin na tashi alkiyama kuma shi ce inda za ku saura kenan. Saboda Allah yake ba ku labari laqad ji'nakum bil haqq, mun zo muku da gaskiya cikin duniya, walakinna aksarakum lil haqqi karihun, amma mafi yawancin ku ba son gaskiya. Haka duniyar mu yake. To shi wanda ya shiga wuta bai mutuwa balle ya huta, kuma bai rayuwa rayuwa na jin daɗi. Wane ne wanda zai mutu a cikin wuta? In ji Abu Sa'id al-Khudri, hadisi Imam Ahmad, ya ce shi ne musulmin da yake ya shiga wuta. Al'umma Annabi Muhammad, musulmi wanda yake ya shiga wuta. Kun san musulmi ya shiga wuta ko? Mazhabin na Ahlus Sunna musulmi ya shiga wuta, amma ya halatta. Mazhabin Mu'tazila in ka shiga wuta ba ka fita, kamar yadda yake ka shiga aljanna ba ka fita. To shi ko kana saka ka shiga wuta, mazhabin Mu'tazila in ka shiga shi kenan. To saboda shi ni kan mazhabin ga ina sa hankali sosai, saboda ka san police ya yi kama ka ya ce maka wai oh o deɛ yɛnkɔ esi a ɔbɛba fie ko bai haka na she ka da ka gino she ka da wasa wasa ko ina faruwa ko bai faruwa. To saboda shi mazhabin Mu'tazila na abin da ke ba mu tsoro ne shi kenan. Kaka zo ka yi wasa ka shiga a ce ba ka fita. Saboda suna gani kawai yadda mutum ya shiga aljanna bai fita, haka ne ya shiga wuta bai fita. To da Allah ya ce inna jahannama kanat mirsada litaghin ma'aba labisna fiha, suna ganin ahkaban da suna ganin yana fasara khalidina fiha. So shi Allah sa mu ne kan mu wutan ma. Summa la yamutu fiha wala Yahya. So shi na ce muku Abu Sa'id al-Khudri, hadisin da Imam Ahmad ya rawaito ya ce duk wanda ya shiga wuta bai mutuwa sai dai musulmi wanda yake yayi laifi. Gwargwadon shan azabar shi in za a fite shi a bari ya mutu cikin wutan, sa'an nan a fite shi, sannan a wanke shi, sa'an nan a sa shi gidan aljanna. Akwai wasu hadisai ma suna cewa wai kuma sa ka aljanna ma shi an ga alama, ga wani alama ma ga kamar ya taɓa zama sarka abai ce aka fito shi an bi wani an bi ne shi ne. To da yake gidan aljanna ba bakin ciki ba damuwa, shi a share alama saboda kai ma ka samu kwanciyar hankali. Kakka yadda ka shiga wuta, saboda ka shiga la ya mutu fiha Wala yakhsha. Na'am, qala ta'ala.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Allah ya ce qad aflaha man tazakka. Imam al-Qurtubi ya kawo sabon saukon wanga aya daga Ata cewa akwai wani munafiki a cikin Madina. Manzo Allah bai san munafiki ba ne, ashe munafiki ne. To yana da gida, gidan akwai wani ɗaya cikin sahabai, shi ma gidan shi na kusa da wurin. To ashe ya yi shukin dabino cikin gidan shi. Da ya shuka dabino, dabino in ya tashi igiyar shi yana faɗuwa cikin gidan makwabcin. Kuna fahimta ko? In ya zanzaro kan gashi ya fara gidan makwabcin. Shi kuma makwabcin shi talaka ne. To ran da ya tashi bai da abin da zai ci, dabino na cikin gidan sheya ya kakkalle shi, shi ma ya ci. To haka yake rayuwa dai. Wani rana da ya ga abin da ya dame shi ne, kar ya zama yana cin haramu ne, shi zai faɗi wa Annabi Muhammad, ya Rasulullah, gidana da nake ciki, shewa ne ina kusa da mu, shi ma gidan shi na wurin, dabino shi na zanzalo a cikin gidana. Da wani lokaci ni da matana muna dan ci kadan hakan ga. Shi ne ce bari zo ba ka labari. Shi wata Allah ce a bai yi ba, bai yi ba, ai ba naka ba ne, naka ne, ba naka ba ne, amma a kirawo min shi. A shi munafiki manzo Allah bai sani ba. Da aka kirawo shi, she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan uwanka ya kawo karan laifin da yake na maka, shi ne wani yana kusa da kai. Ya ce a shi ba fada tsakanin ya ce a ba fadan wannan ba, dabinonka ina zazzalowa cikin gidan shi, ina sauka, yana iya yanka ya ci. To zai maka daɗi abin da yake cin nan a baka maimakon shi gidan aljanna, ya maka daɗi haka nan. Shi ce manzo Allah, ya zan yadda da abin da ban gani ba? Ni abin da nake gani shi ne yadda da shi. Shi abin da ya abiya na ni na kawai. Shi manzo Allah ya yi mamaki. To ashe yana cikin gurbin su Ubay sun salo. Manzo Allah bai sani. Ashe muna kuma wani manzo Allah ne no. Wallahi manzo Allah ya ga fa. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu ya za a yi? Ya mana so ma gidana ma an sai a bashi ma a sai a bashi. Sayyidina Usman na zuwa ya ce ya Rasulullah, a tambaye shi nawa yake so, ya faɗi wa Sayyidina Usman ya sa mai shi ya faɗi. To shi ne Allah ya ce qad aflaha man tazakka. Hakikan duk wanda yake ya sarke zuciyar shi, wallahi tallahi to ya samu rabo. To amma mafi yawancin malaman suna ɗaukar ayan ga suna bayanin shi wurin zakatul fitr kuma. Jama'a yana fitar ko? Qad aflaha man tazakka, hakika wanda yake ya ba da zakkan kono ranar ƙaramin sallah, to ya rabanta. Wa zakara rasma rabbi, sa'an nan ya ambaci sunan ubangijin shi, fa salla, sa'an nan ya yi sallah. Shine su suna fassara shi, wai malama suna fassara shi wa zakara rasma rabbi, ya ambaci sunan Allah. Shine in zaka je masallaci ranar ƙaramin sallah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, sannan ya yi sallah. Wanda kuma suka kama saboda Sayyidina Usman ya sauko take qad aflaha man tazakka, hakikan wanda yake ya sarkake zuciyar shi ya rabunta. Wa zakara isma rabbih, ya tuna da sunan ubangijin shi da yake ya ce in kai ya baka gidan aljanna, shi kawo dukiyar shi ya bayar, sa'an nan fa sallah, ya koyi sallah. Jama'an nan yana fahimta, a ringa fahimta na dai kadan kadan. Qala ta'ala na'am.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Wayo. Allah ya ce bal wani drama ya ce bal yusiruna al-hayata dunya. A su munafikan nan Duniya ne. Ko nan da yake bal tusiruna al-hayata ad-dunya, a kuna zabar rayuwar duniya ne saboda akwai munafukai cikin ku, ba mu san su ba, ko mun san su? Bal tusiruna al-hayata ad-dunya, Allah ce wal akhiratu, alhalin gidan lahira khairu, wallahi shi yafi, wa abqa, shi yafi kuma wanzuwa. Ko yaya mutum ke rayuwa, wallahi kwarar da zai mutu. Eh, wallahi wa in ishta alfa thumma alfayn ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Eh, ko da an baka shekara 1000, sannan aka kara maka kuma 2000 bayan shi, bayan 3000 ba. Eh, wallahi shi ya bar Annabi Musa ya ba kan shi hankuri, shi ya bar Annabi Musa ya ba kan shi hankuri, saboda hadisi cikin Sahih Bukhari ya tabbata, ingantaccen hadisi, ba Bukhari kai. Lokacin su Annabi Musa, mala'ika mutuwa na iya zo da siffa na mutum, ya zai ce wani kabirin shi ya mare shi. Amma ƙarshe Allah ya ce mai Musa, mala'ika mutuwa ne, tun da ba ka son mutuwa ba za ka bar ranka ba, amma je ka nemi shanu, ka loki hannunka, ka yi yawo cikin shanun duka baki ɗaya, kowane gashi ɗaya shekara 100, amma ƙarshe ka san kamar ka mutu. Shi ce in dai ƙarshe na mutu, ai gara mana gara na tafi da girma, ko gara na tafi da girma. To shi ko ya kai ka tafi ba yadda za a yi. Ara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Allah ya ce cikin suratul Shu'ara, ki in aka baka jin daɗi, aka baka rayuwa mai sabo, sannan ƙarshe ka mutu kuma kai imani ba, ina amfanin jin daɗin sa? Eh, jama'a, kuma fa ga shekaran jiya gano ne da ya cikin wayanda suka taɓa sarautar mu wani lokaci ya wuce da ya mutu. Ka duba irin sunan shi duka baki da ya yau ina ƙarshe. Ina amfanin rayuwar da yake ba imani, ba la ilaha illallah ce? Wallahi rayuwar da duka ba la ilaha illallah ce, wallahi ba wa alkhairi, wallahi, wallahi. Da ba a wannan abin yana da ban takaici. Da ba lokacin da Abu Talib fa ya mutu fa, Abu Talib ya mutu, Abbas ya zo ya ce wa Annabi Muhammad, dan manzo Allah cewa ya am qul la ilaha illallah, ba sallah ba, ce la ilaha illallah in saya maka ranar tashi alkiyama. Lokacin ga su Abu Jahl, ga su Umayya, manyan mu da sheku kafirai duka suna kusa da suna cewa a targhabu an millata Abdul Muttalib, za ka bar addinin ka kana kama addinin wanda yaro? A targhabu. Karshe ne ya mutu kai. Abbas ya ce ya Rasulullah, ba ga ya kira ni ba? Manzo Allah ce na gani. Ya ce ya faɗi min, wani ruwaya ce wai ya faɗi min kamar ya yi imani da kai ni kawai. Shi manzo Allah ya ce ai ni ban ji ba, ban da abin da zan faɗi wa Allah ranar tashi alkiyama, ban so irin haka. Ka san kuwa inda lalle ku ya faɗi da Jibril ya san ku ya faɗi manzo Allah ko? Wallahi tallahi, so shi duniya ya haka yake. In dai mutum bai mutu da imani ba, an gama da shi. Annabi Ibrahim da baban shi yayi fama da baban, baban ya yi imani. Ba ya ga shi sai Bukhari ranar tashin alkiyama ya ga baban gashi nan kura tarhaquha qatara ulaika humul kafara, ba ka Allah fari ba, alaiha gabara, ga kura ya rufe su. Manzo Allah ya ce Annabi Ibrahim ya ga baban shi ma da gashi cikin kura, ya juya ga baban, baban ya ce Ibrahim, wallahi yau dai na yi imani da kai. Yau dai ranar tashin alkiyama kenan fa. Annabi Ibrahim annabi Allah ne fawo, shi ma ya wance alƙawarin da Allah ya ce mutum ya mutu kafiri bai shiga aljanna. Ya tunda ka imani da ni, ni ma bari je gaban roki Allah ko na samu alfarma. Abin da nake son fari maka, baban shi ya tabbata baban kafiri ne, amma yana nema baban alfarma. Kai baban ka ya mutu musulmi amma yana kuskure, kai tun duniya ma ana ce maka kafiri ne, kai ma kana jin daɗi ko ba ka? Annabi Ibrahim zai je gaban gafara, ya je gaban Allah ya ce Allah, na roƙe ka cikin duniya ya gaba karanta wala tukhzini yawma yubasun.
Allah kada ka kunyatar da ni ranar tashin alkiyama. Allah kake kayan ni. Yace ya Allah, akwai kunyan da ya kai yau da ake babana zai shiga wuta. In dai an ce ba sa da kunya, ai bai mata sa bana wata kenan ko. Allah ce Ibrahim, ka mace kaman gidan da duk wanda yake ya mutu mushriki bai shiga, ko da kai ka mutu mushriki ba ka shiga gidan da ba wanda zai shiga aljanna. Shi wanda yake ya imani da la ilaha illallah. So shi rayuwar da yake ba imani. To shi bal tusiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Na'am, qala ta'ala.
إن هذا لفي الصحف الأولى. صحف إبراهيم وموسى.
Allah ya ce inna hada, lalle wanga ayoyin ga da kad aflaha man tazakka wa zakara rasma rabbihi fa salla bal tusiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wanga ayoyin da na karanta yanzu dan nan lafi sufil ula, haka yake cikin littattafan farko. Jama'a na yawan fahimce? Jama'a fahimce ni? Inna hada lafi sufil ula. Lalle wanga ayoyin da kai da kai na cikin littattafan farko. Littattafan wa da wa? Allah ya ce suhufi Ibrahim wa Musa. Littafin Annabi Ibrahim da littafin Annabi Musa. Wanda shi ne abin da zai faru ranar tashin alkiyama. Ko shi in kunni ya ji gangan jiki ya mai kenan ya tsira. Sufi Ibrahim takadduna ne maluma sun kace, amma sufi wa Musa wasu maluma na ganin shi ne a tauran da Allah ya ba Annabi Musa. Amma ya zo cikin Fathul Bayan an ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an tambaye shi adadin littafai da yake Allah ya sauko, ya ce mi'atu kitabin wa arba'atu kutub, littafi 100 ne sa'an nan da guda huɗu, mana 104. Kuna fahimta na ko? To amma wanda yake ya zo cikin Alƙur'ani shine At-Taura da Injila da Zabura, sannan da Sufi Ibrahima, sannan da Alƙur'ani. Wai ga guda biyar da su suka ne su sun ka zo cikin Alƙur'ani. A cikin Banu Isra'ila manyan littafin su guda biyu shine At-Taura da Injila. Guda biyun ma wanda ya fi girma shine At-Taura, shine wanda Allah ya ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da Alƙur'ani ya zo shi share duka baki ɗaya. Allah sa mu dace, Allah karfa mana asiri, Allah ka iya mana abin da ba mu iya ba, Allah ka share mana hawaye duniya, sannan Allah ka share mana hawaye lahira. Bukatun mu duka Allah ka iya mana, Allah ka biya mana, Allah da mu da yaran mu ɓangaren gaba ɗaya, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Allah wannan aiki da muke yi muna yi ne saboda kai, Allah kai za ka mana jagora, Allah kai mana jagora, Allah karfa mana asiri. Sa'annan wannan masallaci da muke fama da shi, Allah mu roke ka, Allah ka sa mu kare lafiya. Iyaye da kakanni Allah ka jikan lahiransu. Ina yi wa yayana Alhaji Abdullah baban Ahmad Tattara ne da yake ya mutu wancan sati, ya sa ba mai karatu wancan sati ba, Allah ka jikan lahiran shi. Sannan shi ma Ahmad Tattara ne, shi ma Allah ka jikan lahiran shi, matan shi ma Allah ka jikan lahiran ta, dukkan su dai gashin dai mutuwan kenan. Mu kuma namu ya kai, Allah ka sa mu cika da imani. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, akwai tambaya? Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dan wane yake kasuwanci. Shi lokaci ya kai ya fi da zakka. Zakkan da ya dai zaɓe yake neman mutumin kirki da ya ba. Shi ya dace yan fashi suka shigo mai. A ƙwace dukiyar shi game da zakkan. Nan da dai zuwa gaba shi kuma samu iko ya samu wani jalli kuma kadan yana sana'a shi. Irin wanga tsofin zakkan da ya fi aka zama yan fashi aka sha kwashe dukiyar ya dai.
Inda kaga na farko zakka da ka riga ka fite ba kuɗin ka ne, bai kamata yana kwana cikin ɗakin ka ba. Ka bance ni na farko kenan. Tun da ka riga ka fite shi ya riga ya zama bashi a kanka. Sai dai Allahumma inda yadda ka faɗi ne ya fite an ka kwashe zakkan, aka kuma kwashe arzikin shi gaba ɗaya, yanzu bai da bai kenan, bai da komai kenan. Tun da bai da komai babu komai a kan shi. Amma in dai wai zakan an ka sata an gaje da shi, to dama ba kuɗin shi ba ne, bashi ne ya kamata ya biya.
Cikin kabari za a ƙarfafa mai azaban ne har zuwa wuri da.
Da mutum ya riga ya mutu, batun kafa mai azaba ya tashi. Abinda malama sun ka faɗi duka shine bai da ban mamaki rayuwar shi da yake cikin duniya Allah ya mai wa'insu ababa. Amma bayan ya riga ya mutu, da kada ka mutu ka yi wurin Allah kenan, batun Allah kuma wani batun imani ne. Dai ba imani magana ya kare. Mana alfa ke ko? Na sai.
Ustaz, kuma tambaya na shine, na ji wasu maluma na bayani kamar da muka yi karatu da farko, wai cewa kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yana kamu da yunwa, duka tasuniya ne, malam ya bayani shi.
Eh. A so suna bayani ne ta wani hanya da wani fahimtar su daban, suna duban matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda sun duba kan matsayin manzon Allah bai kamata a ce yana jin yunwa ba, saboda duniya da lafiya duka bai annabi shi yake. Abinda su suke gani kenan. Mu kuma mun ba haka muke gani ba, muna ganin kaman ashaddun nas bala al-anbiya, wanda Allah ya jarabtar su shine annabawa. Ka sai irin ciwon da ya samu Annabi Ayuba? Kuna fahimta? Ai annabin Allah ne. Har matar ta kare ta ce kamar ka roki Allah, Allah ya baka lafiya, ni ma na gaji. Ya ce mata na duba irin shekarun da nake cikin nema da shekarun da na shiga cikin jarauta, shi ga kamar ina cikin nema kamar wurin 20 years, jarauta kuma kamar 19 years ne, bai kai 20 years ba. So shi ina jin kunyan roki Allah ban yawa. So shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ashaddun nas wala, shi ce al-anbiya, wanda suka fi ganin jarabta ya ce annabawa, summa al-awliya, sannan waliyan Allah, summa al-amsal fal amsal, sannan cikin matattara kuma wanda ya fi ka tsoron Allah shi ya kuma ya fi ka ganin jarabta. Wanda bai tsoron Allah da shi rayuwar shi su mutu ne, saboda duniya ya ji daɗin duniya, kiyama shi shiga wuta ya ji daɗi. Allah ya sa mu gane. Na'am. Na'am.
In sallah.
Eh.
Ana sallah shi wadansu suna kakkara hannuwansu da abubuwansu ya.
Makruh ne mutum na cikin sallah bai kakkarya ya fi shi. Wannan mazhabin Malikiya ya riga ya bayanin shi, ba kakkarya hannu, ba kuma wasa da gemu duka baki ɗaya. Al'ayan da yake kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce mai ga wani na wasanni da gemu shi, wato Allah ce inda yana tsoro Allah da bai wasa da gemu shi sallah. To shi ma kai kana ganin imani ne, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار، ادخلنا الجنة والابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. واخر دعوانا